Tirƙashi, ana ta dambarwa tsakanin malam da kuma wato yaran Adam A. Zango, inda wato malam ya fito ya ce me yasa ba a nuna social media kan cewa an ba malamai mota ba, inda kuma aka zo zahiri wato aka ba Adam A. Zango. Shin yana nuni da cewa malaman ba su da wato muhimmanci da suka tallata wato gwamnatin APC har suka samu mulki? Haka zalika shi Adam A. Zango ba kalle shi a zahiri wajen tallata wannan wato ita jam'iyya ba, da dambarwa ke ta faruwa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Dangane da maganar da ne akan mota da mataimakin shugaban ƙasa ya bawa wannan ɗan fim ɗin nan wanda yake Adam A. Zango. Saboda haka akwai maganganun da na ina jin yau kwana 2 ko 3 ne na manta. Na ga waɗansu marasa kunya, wataƙila cikin yaransa da cikin yaran su 'yan siyasa ɗin, na ga har cikin waɗanda suke ma ba masu da alaƙa da magana, domin ni na yi magana ne akan Muslim Muslim da malamai suka yi, amma na ga waɗansu ma ba musulmai ba sun sa baki bayan ban yi da su ba. In na zo ina magana kan ticket na Muslim Muslim, in wanda ba musulmi ba ya sa min baki, to kai asuwa kare a gudun layya, ai ban yi magana da kai tukunna, ba ta taka nake yi ba, domin magana nake akan Muslim Muslim ticket wanda mu musulmai muka tallata, kuma mu musulmai muka dangwala ƙuri'a a kai, waɗanda suka ci zaɓe suka ci. Kai ku Obi, kai ba magana ka nake ba, kai baka ishe ni ba, ko in ce ku ba ku ishe ni magana ba akan wannan. Waɗanda suka zo suna yin maganganu daga cikin su yaran 'yan siyasa ɗin da kuma yaran shi ɗan fim ɗin, ga amsa na farko, kun ce wai ai malamai da suka yi tallata Muslim Muslim dan Allah suka yi. To wannan shi ya nuna mun, shin su malamai su kaɗai ne dama suka yi Muslim Muslim ticket dan Allah, ko ku har ku 'yan arewa kuma dan Allah kuka yi, kuma ragowar musulmai? Idan ya zama malamai ne kaɗai suka yi dan Allah, ko kuma kun yi dan a biya ku, to shi yake nuna cewa kenan a su malamai raina su kuka yi, raina su kuka yi, kuka murɗa zance, kuka murɗa magana saboda ku zalunce su, saboda jahilcin waɗanda suke maganar ya fito fili da kuma hassadar su ga malaman. Duk da na ga wani na cewa wai maganar da nake yi, wai malaman ma ba zan burge su ba. Kai in ba daƙiƙi ba ne, kai jaki ne kai. An gaya maka ni ina magana ne don burge su malaman? Ba magana nake don da burge wani malami ba, magana nake don wannan shine ra'ayina, magana nake wannan shine abin da na fahimta. In duk malaman naje arewa sun taru sun ce abin da na faɗa bai musu daɗi ba, ba abin da ya daman da su. Ba magana nake don su tafa min ba, ko don su kira ni su ce mun na kyauta. Ba malamin da nake buƙatar ya kira ni ya ce mun na kyauta. In yana shirin ya kira ni ma, kar ya kuskure ya kira ni, bana buƙata. Wannan ra'ayina ne kuma na faɗa, kuma ina nan magana ta ko ɗaya ba ɗaya da na janye kan wacce ne a baya, kuma zan ɗora wata a kai, dan na ga alama ni da ku sai na yi kamar bidiyo kamar 30 tukunna ni da ku in ga wa zai gaji. A matsayin ku na maƙaryata da kuke kare zaluncin da 'yan siyasar suke wa malamai, ni kuma da nake ganin an musu rashin adalci, ba a kyauta musu, ba a yi musu daidai ba, in gani ni da kuwa zai gaji. In ɗan ƙwarai ne kai, ɗan kirki ne kai, ka yadda da babanka da babarka haɗuwarsu ta farko sun haɗu ne dan Allah, dan su raye sunnar Annabi, kuma a nan aka samo ka. Gashi sun haɗu dan Allah, baban naka da babarka sun haɗu sun raye sunnar Annabi, kuma an haifo ka. Kaga wannan duka aikin Allah ne. Amma a ƙarƙashin haifo ka da aka yi, sai Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya tambaye shi ya ce ayyul a'malu ahabbu ala Allah azza wa jal? Annabi da ya ce masa as-salatu ala waqtiha, sai ya ce birrul walidaini, birrul walidaini. Kaga nan da Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai Allah ya ce iyaye a kyautata musu. A wani gurin Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. A wani gurin da Allah ya ce abu iyaye, sai Allah ya kawo dalilin da yasa, sai Allah ya ce saboda mahaifiya ta ɗauki cikin mutum wahanun ala wahan, wahala kan wahala, sannan ta haifo shi cikin wahala. Sai Allah ya faɗi wahalar da iyaye suka yi kanka.
Gashi wahalar dan Allah suka yi, amma Allah ya ce sai ka biya su dole. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin aikin da aka yi dan Allah. In kuma ka ce a'a, da aikin da aka yi dan Allah bai kamata a biya ba, yanzu kamar kana kore da Allah ya ce wanda iyayensa suka haife shi sai ya biya wannan wahalar da suka yi wajen yi musu biyayya da kyautata musu, domin biya zai, domin ɗan da ba ɗan ubanka ba ba zai biya ubanka ba irin abin da Allah ya ɗora maka kai zaka biya ubanka, na irin biyayyar da zaka yi ubanka da irin kyautata da zaka yi ubanka. Ni ma irin ta zan wa ubana, in ban masa ba, ita shi da uwata, in ban musu ba na yi ba daidai ba. Ba a kallafa mun ubanka ba domin bai mun wahalar komai ba. Saboda kaga wannan yana ɗaya daga cikin aiki, asalin aikin dan Allah aka yi shi, shine haɗuwar da aka yi, aka yi aure, aka yi duka dan Allah ne aka haɗu. In ko a'a ka ce wancan ba dan Allah ba ne, to yanzu babanka da babanka ne ba su haife ka dan Allah ba, yanzu shine yanzu biyayya da kake musu in kana yi yanzu, wannan shine kana yi musu ne saboda wahalar da suka yi na haihuwarka. Wannan na ɗaya daga cikin babban aiki, babban aiki wanda aka yi wa kowannen mu, wanda iyayensa suka yi masa, wanda kuma Allah ya takura akan sai an biya. Wanda bai biya ba kuma tun daga duniya sai Allah ya yanke masa hukunci, sai ya gani a ƙwaryarsa, sai ya gani a samunsa, sai ya gani a duk abin da yake yi na mu'amala yau da kullum, in har bai biya wancan haƙƙin na iyayensa ba. To ashe kenan akwai aikin da ake dan Allah kuma sai kuma wanda aka yi wa aikin sai ya biya. Shi yasa Allah Alqur'ani ya ce hal jaza'ul ihsanu illa al ihsan, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Shin akwai sakamakon kyautata sama da kyautatawa? Waɗanda aka dangwala musu ƙuri'a aka zo aka tallata su Muslim Muslim ticket, ba a yi musu kyautata musu ba. Wa Allah ya ce akwai sakamakon kyautatawa sama da kyautatawa? Babu.
Da fatan dai kun ji duk irin zantuttuka da kuma batutuwa da malamin yake. Shin wane ne mai gaskiya? Adam A. Zango, yaransa, ko kuma gwamnatin Najeriya, ko kuma wato ku dai ku yanke sannan ku yi adalci. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.